Sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin wasanni wanda ke zuwa muku daga tashar Dala 360, tashar albarka. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi ni ne zan kasance da ku a cikin wannan shiri a wannan mako. Liverpool da Real Madrid na zawarcin Kylian Mbappe, yayin da club ɗin Chelsea na zawarcin Odogu. Liverpool da Real Madrid na son ɗan wasan Paris Saint-Germain Kylian Mbappe, wanda kwantiraginsa ke karewa a ƙarshen kaka. Ɗan wasan mai shekara 25 na da damar tafiya wata ƙungiyar a cikin wannan watan. Ƙungiyar Paris Saint-Germain na kan gaba a farautar ɗan wasan Ingila mai shekara 27, wato Kalvin Phillips, daga Manchester City, yayin da club ɗin Manchester City shi kuma da Liverpool na kan gaba cikin jerin ƙungiyoyin da ke rububin ɗan wasan Jamus mai shekara 28 Joshua Kimmich daga Bayern Munich. Liverpool da Tottenham na duba yiwuwar farautar ɗan wasan Koriya ta Kudu Hwang Hee-chan mai shekara 27 daga Wolves. Newcastle na nazari kan ɗan wasa Phillips, yayin da Sancho ke son tafiya Borussia Dortmund. Newcastle United na ƙoƙarin ganin ta inganta ƙungiyar a kasuwar cinikin 'yan wasa, sai dai akwai rashin tabbas ɗin cimma yarjejeniyar da ɗan wasan Manchester City da Ingila, wato Kalvin Phillips mai shekara 28. Fulham da Crystal Palace na nuna zarucinsu kan matashin ɗan wasan. Manchester United ta jero sunayen 'yan wasan da ke fatan cimma yarjejeniya da su a wannan watan na Janairu, ciki har da ɗan wasan Bayern Munich ɗan Kamaru mai shekara 34 Eric Maxim Choupo-Moting da na Jamus Thomas Muller, shi ma mai shekaru 34. Ƙungiyar ta kuma tuntuɓi ɗan wasan RB Leipzig kan Timo Werner mai shekara 27, tana kuma nazari kan ɗan wasan Stuttgart ɗan asalin Gini, wato Serhou Guirassy mai shekara 27. Ɗan wasan Ingila mai shekara 27 Ivan Toney na fatan komawa Arsenal a watan Janairu, amma ƙungiyar ba ta da niyyar biyan fam miliyan 100 da Brentford ta yi masa kuɗi. Manchester City ta sayi ɗan wasa Echeverri, yayin da ƙungiyoyi ke rububin ɗan wasa Adesina. Manchester City ta sayi matashin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar River Plate, ɗan tawagar 'yan ƙasa da shekara 17 ta Argentina Claudio Echeverri tsawon shekara 6, amma matashin mai shekaru 17 zai ci gaba da zama a ƙungiyarsa har zuwa watan Disamba shekarar 2024. Manchester United ta fasa tsawaita zaman Raphael Varane a ƙungiyar da wata 12. Hakan na nufin a yanzu dan wasan na Faransa zai iya neman ƙungiyar da zai tafi zuwa a wata ƙasa daga 1 ga watan Janairun nan da muke ciki a matsayin maras wani kwantaragi a kansa. Leicester na son aron dan wasan gaba na gefe na ƙungiyar Liverpool Fabio Carvalho bayan dawowar ɗan wasan Portugal mai shekaru 21 daga zaman aro da ke yi a RB Leipzig. Za a yi hutu a Premier League domin ci gaba da gasar FA Cup a ƙarshen mako. Za a ci gaba da wasannin zagaye na uku a FA Cup, inda za a buga karawa da yawa. Hakan na nufin cewa za a tafi hutu a gasar Premier League a ƙarshen makon nan. Kawo yanzu an buga wasannin mako na 20 a babbar gasar ta maula ta Ingila, inda Liverpool ke jan ragama da maki 45, sai Aston Villa mai maki 42, yayin da Manchester City ke ta uku da maki 40, mataki ɗaya da Arsenal wacce ta zama ta huɗu a gasar. Cikin wasannin FA Cup da za a ci gaba da karawa har da fafatawar hamayya tsakanin Sunderland da Newcastle a Stadium of Light a ranar Asabar. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, sai Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da muke wallafa muku a shafukanmu na sada zumunta, musamman a lambar mu ta WhatsApp 09121684474. A madadin sashen wasanni na tashar Dala 360, sai wanda ya sada ni da ku Umar Isa Umar Sharaɗa, sai ni da na gabatar da shirin Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.